أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tunawa da shugabanmu, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifan manzon Allah na huɗu, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa ta Nijar, wanda muka saba haɗuwa mako-mako domin gabatar da darasi na tafsiri. Sati da ya wuce mun kwana akan aya ta wato 6 a sabuwar sura da muka shiga, ita ce suratul Ahqaf. Yau za mu maimaita aya ta 1 da ta 2, wato tun daga kan aya ta 5 zuwa ta 6, saboda mu haɗe su da ayoyin da suke gabansu, saboda kusan maganganu ɗaya suke, suna magana ne na aƙida, kuma akwai aƙidar da ake so a bambance ma mutane saboda shubuhohi da duniyar yau take ciki da shi. Za ga an ka abu an ruɗa ma tunani, an baka wani abu mai kama da gaskiya kuma amma ba gaskiya ba ne. To kaga dole sai ana warware shubihar mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a waɗannan ayoyi guda biyu masu albarka, yana ba mu labari dangane ne da masu bautar wani ba Allah ba, wanda a baya muka ji an ce ba su da wani ilimi da suka gina wannan addini a kai, ba kuma wani annabi da ya taɓa karantar da haka, kuma ba wani dalili. Sai Allah ke cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Babu wani kamar a ce wa man adallu, ay la adallu mimman yad'u min dunillahi asnam. Babu wani batacce da batan shi ya kai yayi kunnen doki da mai batan kiran wani Allah ba Allah ba, ma'ana mai bauta ma wani tare da Allah, wanda yake roƙon wani irin abin da ake roƙon Allah, yake neman wani bawa cikin bayi ya mishi irin abin da Allah ne ke ma bayi.
To duk duniyar batattu, wannan shine cikakken bataccen da ba a samu bataccen da ya kai shi ba. Ba ka wuce shi, sai dai kai kama da shi. In ka je gare shi, an kai makura wajen bacewa. An gane ko? Sai yake ce mala yake cewa yad'u min dunillahi asnaman, yake kiran wani Allah wanda ba Allah ba na gumaka. Wa ya ɗalibu minha, yana nema a wurin ita wannan gunki, malla wannan mala tastatihi, abin da ba ta da ikon yin shi, ila yawmul qiyama, har zuwa kiyama. Anan kaga Allah ke cewa ba su da ikon su yi wannan abin har zuwa kiyama, ba za su amsa ba. Sai Allah ke cewa wahum an du'aihim gafilun, su kuma waɗannan gumakan da ake kira ana musu bautar da ya kamata a wa Allah, su gumakan ba su ma san ba ana yi. To ana akwai abubuwa guda uku da za mu fahimta. Na ɗaya, Allah ta yi wa man, babu istisna'i. Wa mafi bata shine wanda yake wa man adallu mimman yad'u min dunillahi. Min dunillahi za mu a fahimta, min dunillahi, wanda ba Allah ba. Duk wanda ba Allah ba, komai ya shiga ciki. In dai ba shi zaka gwada ka ce wannan Allah wani, to ya shiga ciki.
Kowace.
Babu istisna'i. Kun ga fahimta ta farko kenan ku? Abu na biyu, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, bai iya amsa mishi har kiyama ta tashi, saboda bai da wannan abin da ake nema a yayi. Mara abu kuma ba zai yi abu ba ko? Yanzu a ce maka daga nan ana so wannan babban titin ka ɗauko gada sama ta dire ta ƙetare wancan ruwan tun daga bakin wannan ramfon ɗin, kai kuma ga annabi, to annabin ma sai aka saka shi ciki, ba a togance shi ba,
Min dunillahi.
ba a bambance ba. Kai matsayin Allah shine abun bautar halittu, shine mahalicci, shine alkhaliqu.
Khaliqu ba.
Me matsayin manzon Allah? Shi kuma halittar shi aka yi, al-makhluq, sannan kuma bawa nawa?
Na Allah.
Na Allah. Shi ya sanya shi manzon Allah shine babban bawa, domin duk wani bawa da zai bauta wa Allah, manzon Allah ya shi bautar Allah. Ya yi ka yawan sallah, ya yi ka yawan karatun Qur'ani, ya yi ka yawan azumi, ya yi ka yawan qiyamul laili, ya yi ka yawan sadaka, ya yi ka yawan zumunci. Duk abin da za a cewa wannan biyayya ce ga Allah yin shi, to manzon Allah ya yi ka yin shi. Duk abin da za a cewa nisanta shi biyayya ce ga Allah, to annabi Muhammad ya hika nisantar wannan abu. Kenan kaga shine babban bawa. Kuma wannan abin ma ya bashi darajar ya zamanto shugabannin kowa da kowa. Kasancewar shi ya fi kowa tsoron Allah da bautawa Allah, shi ya kai shi haka. Shi yasa in za ka shiga musulunci ma ana cewa ka ce ashhadu an la ilaha illallah
Muhammadan abduhu.
wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. To shi ma annabi Muhammad na shaida shi ma abin bauta ne? A'a, shi na shaida shi abduhu, bawa ne na wancan Allah da ba abin bauta da gaskiya sai shi. Shi ma annabin yana cikin bayan shi. Wa rasuluhu, kuma manzo ne na shi wannan Allah da ba abin bauta da gaskiya ga shi. Saboda haka man annabi Muhammad bambanci da sauran jama'a, shi manzo ne. Wannan manzancin ta sa ya fi kowa, amma sun yi tarayya da kowa wajen zama bawa, sai dai kuma shi a bawan amma yana da wani babban mukami na Allah ya zaɓe shi ya zama manto ma'aikin Allah.
Gaskiya.
Kuma kashi wannan magana da zaka cewa wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wato raddi ce kai tsaye ga mutane ɓangarora guda biyu wanda suke batattu.
Na'am.
Ɓangare na farko wanda suke jingina cewa annabi ba bawan Allah ba ne, wani ɓangaren Allah ne. Idan ka ce wa ashhadu anna muhammadan abduhu, to ka ƙaryata su. Ya koya maka ce haka annabi Muhammad kenan, annabi ya ƙaryata maka ko daga bayan shi wani ya zo ya ce maka da shi da Allah duk ɗaya ne, to annabi ya baka ilimi tun ya wayan maka da kai tun ba yau ba, tun kan a aihe ka, cewa ƙarya suke.
Shi ba.
Allah ya sanar da shi za a yi haka amma bai gani ba, to ya baka maganin ciwon kafin ciwon ya zo. Da haka duk wanda ya ce annabi Muhammad da Allah duk ɗaya ne, Da ka ce ya Allahu, da ka ce ya Muhammadu, da abu ɗaya ne. Wannan aƙida ce ta kafirai, kafirci ce, zindiƙa suke da ita. Kaga shi yasa kake cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, bawa ne na Allah. Ƙaryata cewa Allah ne, to ka ce bawan Allah ne. Wa rasuluhu, waɗanda suke Yahudawa da Kiristoci suka ƙaryata manzancin Annabi Muhammad, suka ce Allah bai aiko shi ba, to kuma ka ƙaryata su. Kaga a kalma ɗaya ka ba mutane bi amsa. Haka nan a cikin hadisin da manzo Allah ke cewa dukkanin wanda ya tabbatar da babu abin bauta da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan, ya tabbatar da Annabi Muhammadu abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wa anna Isa abdullahi wa abduhu wa rasuluhu, kuma ya tabbatar da Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne. Wa kalmatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, kuma ya tabbatar da kalma ce ta Allah, Allah ya aika ta zuwa ga Maryam, kuma wani ruhi ne daga Allah. Wa annal jannata haqqun, ya tabbatar da aljanna gaskiya ce. Wa nar haqqun, ya tabbatar da wuta gaskiya ce. Kiyama gaskiya ce, Allah zai tashi waɗanda duk suka mutu. Yace to idan ya mutu akan haka zai shiga aljanna, ko mun gwargwadon irin aikin shi, ko da aikin shi ɗan kaɗan ne, sallolin shi ɗan kaɗan ne, azumin shi ɗan kaɗan ne, wannan aƙidar za ta kai shi aljanna. Amma wace ce aƙidar? Sai ka yarda Isa ba ɗan Allah ba ne. Idan kana da aƙidar Isa ɗan Allah ne, to baka cikin aljanna.
Gaskiya ne.
Kar kuma kanku ba wahala, ku ba kanku aiki. Me cewa Isa ɗan Allah ne kafiri, dan aƙida ce ta kafirci. Ya mutu kafiri, ya mutu. Yana da rai a fata Allah shirye shi, amma yana mutuwa kafiri ya mutu, ba wani ya iya. Wanda yake cewa Allah uku ne, ko Uzairu Allah ne, ko mala'iku Allah ne, kar ka ba kanka wahala, kafiri ne. Wannan aqidar kafirci ce, me yin ta yana bisa aqidar kafirai. In Allah ya shirye shi ya bari kafin ya mutu musulmi ne, idan ya mutu kafin bai bari ba kafiri ya mutu a kafirci, ba za a mishi sallah ba, ba za a binne shi a kabarin musulmi ba. An gane ko? To kaga min dunillah, domin Allah ya nuna maka min dunillahi ta iya yiwuwa ruɗani da shibiha ya shiga cikin zukatan mutane idan tsawon zamani ya yawa, ko wani ya fahimci in an ce wani Allah to banda annabawa, saboda darajar ta kai abauta musu. Wani zai fahimci haka ko?
Ƙwarai kuwa.
Banda mala'iku, darajar ta kai abauta musu. Haka ne har abin ya gangaro kan salihan bayi. Da Allah ya tashi sai ya ware annabawa da mala'iku, ya nuna cewa bautar su kafirci ce. Mun bayyana ko? Ya ware annabawa, ya ware mala'iku, ya ce bautar annabawa da bautar mala'iku kafirci ce. Sai ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba a ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Ban umarce ku ba, ban ba ku izini ba, an tattakhidul mala'ikata, ku riƙe mala'ikuna kowanne daga cikinsu. Wannan ismul jinsi ne, kowane mala'ika ya shiga ciki. Ba wani mala'ikan da aka maka izinin ka bauta mishi. Kuma kun san bauta, ka ce ya Jibrilu bauta ce, domin ana cewa ya Allahu, ya Ar-Rahman, da haka ba a cewa ya Jibrilu. Me ya sanya? Dan Jibrilu bawa ne na Allah, ba shi ba ne Allah. Wa ake roƙa? Allah. Roƙo ne ibada ce. Wa ake ma ibada? Allah. Shi yasa ba a cewa ya Muhammadu ba na arziki, ya Muhammadu ba ni lafiya, ya Annabi Muhammadu a kare ni. Sai a ce a'a, Annabi Muhammadu bai koyar da haka ba, ya koyar da kai ya Allahu, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ya Ar-Habib, ya Al-Ghaffar, ya Al-Khaliq, ya kaza ya kaza ko? Annabi Muhammadu bai ce baka kira sunan shi ya biya maka buƙata, saboda shi ne bawan Allah ne, ba shi ba ne Allah. Saboda ita bauta, addu'a bauta ce, bautan nan kuma wa ake ma ita? Allah shi kadai, banda wani shi. Yace da haka ban ba ku umarnin ku bauta ma wani mala'ika ba, wan nabiyina, ko wani annabi daga cikin annabawa. Ban ba ku umarnin ku riƙe sa arbaban, ba ma su zaman ba alihatan ko rabbi, ba a ba ku izini ba. Me rabbi? Wanda zai ba da wani umarni ya ce ya yarda kaza daga yau ya zama halak, wanda a da a wurin shari'ar Allah ba halak ba ne, yau a yi taro a halarta shi. To Allah bai ba da izinin wani mala'ika ko annabi ya zama haka ba. Idan har mala'ika ba izini, annabi ba izini, ya da ce maka wani katon banza ne da izini.
Shi wannan ba buƙata kuma sai an zo an sake wahala ana ce maka to duk mutanen duniya ai ba su kai annabawa ba.
Ƙwarai.
Idan annabawa su ɗauki wannan matsayin ba, to waye sai ɗauke shi? Mun gane ko? Sai Allah ke ce a ya'murukum bil kufri ba'da iz antum muslimun, bayan kun miƙa kai ga Allah kun musulunta, kuna musulmin, kun yarda da annabin Allah, kun yarda da littafin Allah, kun yarda da kiyama, kuma Allah ya ce ku zo ga kafirci ku yi ku bauta ba wani annabi, bayan kuma yin haka kafirci ce?
Kalla.
Allah ce bai yiwa. Sai Allah ya nuna maka ba a ma samu a cikin wani da Allah ya ba annabta yayi kuskuren ya ce a bauta mishi. Ma kan li bashari an yu'tihu Allahu kitaba ko wal hukma wan nubuwata thumma yaqul lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin, kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna kitaba wa ma kuntum tadrusun. Allah ke cewa babu wani dan adam da Allah zai ni'imta shi ya zaɓe shi ya bashi annabta, ya bashi littafin da zai zo karantar da bayi, ya bashi hukunci, kuma shi wannan annabin ya zo duniya wai ya riƙa ce ma mutane ku bauta mini ni ma. Allah ce ina, babu wanda ya haka, ba za a samu ba. Idan da za a samu aka yi hukuncin abin da ba a yi ba in zai yiwu, Allah ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Idan da za a samu wani daga cikin mala'iku ko annaba ce ni abin bauta ne baccin Allah, Allah ce zan saka mishi da jahannama, zan kai shi jahannama kowaye shi, ko mun daraja shi. Kaga wannan tana daidai da illa in ashrakata la yahbatanna amaluka, in za ka yi shirka kai ma zan bata aikinka. Walau ashraku la habita ma anhu, da sun yi shirka annabawa duk da na bata abin da suka aikata, ba su yi ba da haka ake su bai ɓace ba, da sun yi da ya ɓaci.
ما كانوا يعملون.
To me yasa bai ɓace ba, ba su yi ba? Wannan yake nuna maka cewa in an ce min dunillahi to ka yarda cewa duk wani Allah ya shiga ciki, sawa'un ya zama bawan Allah ne salihin mutumin kirki ko ya zamanto wani mutumin da ba na kirki ba. Sai dai bambancin mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba suna da bambanci. Duk in an bauta masa an yi kafirci, ko mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba. Amma shi mutumin kirki baya cewa a bauta mishi, sai dai a yi bautar bai sani ba. Kun gane? Bayan ya yi rayuwar shi a duniya, ya bar duniya, an zo ana bauta mishi, to ba ya da ikon kuma bai ma san ana yi ba.
Ƙwarai.
Haka ne? Idan da Allah zai dawo da shi duniya ya ga ana yi da zai magana. Kuma wannan ta bugi wata aƙida haila. Masu cewa annabawa suna zuwa suna zagayawa cikin jama'a. Annabi ya je gidan wani, annabi ya je gari kaza, annabi ya je gari kaza, ƙarya suke. Domin idan da annaba suna da tasarrafin, annabi Isa ya zagayo, da Allah zai a garuruwan mu nan yana wucewa zai ga coci ko ba zai ga coci ba. Idan ya tambaya wannan mece ce, zai fahimci cewa ga abin da ake. Dan Allah annabi Isa in ya tarda ana cewa shi Allah ne, shi dan Allah ne, zai wuce yayi shiru bai magana ba.
Kai bai
Idan ya wuce yayi shiru bai magana ba, ya yarda ko bai yarda ba?
Ya su ko da ridan.
A sukutu menene?
Ridan.
Ridan yarda ce. Amma an ci annabi Isa manzo Allah ba labarin zai sabko ƙarshen duniya. Idan ya sabko da suwa zai fara fada? Da masu cewa Allah uku ne ko? Ya karya wannan cross din, ya kashe alhandir, ya ɗauke jizya. Me ya sanya? Dan wannan abin gaba ɗaya sun shahi sai ya rusa su. Ashe annabi bai zawwa ya ga ɓanna bai gyara ta ba. To idan kai da'awar annabi ya zo, amma ka diba irin yadda muke kwamacala a wannan duniya, annabi bai saita mu ba. To yanzu ka lalata annabi.
Gaskiya ne. Kayan
Abinda za ka yi na gaskiya cewa bai zo ba, bai ga ana yi ba. Inda ya ga ana yi da ya magana.
bidiyoyi wani.
Wannan kuma yake nuna maka cewa ko annabawa idan Allah karɓi rayuwarsu ba su san abin da ake a baya ba, sai wanda Allah ya sanar da su ta hanyar suna kabarinsu Allah kai musu wahayi. An gane wannan? Domin manzon Allah yana kwance sallallahu alaihi wasallama ga gawar manzon Allah, amma ana tunanin a ina za a binne shi. Manzon Allah ba sai yayi magana ba tunda dai waliyai ne duk masu magana akan binne shi ko? Ya ce ya ku waliyai ne ga inda za a binne ni? Bai faɗa ba. Sai wa ya faɗa? Sai na Abubakar.
Kuma manzo Allah ke ce ma mutane wajen labarin Dujal, ya ce zan muku maganin shi duk inda ya bayyana ina nan. Sai ce amma idan bayan na bar duniya ya bayyana, wannan kuma kowa iya makan shi. Ya nuna ba zai dawo ba kenan ko? Da ya zo hanyar shi ta ban kwana, duk maganar da ya faɗa sai ce falle balligu shahidu minkum alga'ib, wanda ya halarto wannan wurin ya gaya ma wanda bai zo ba, ni ɗin nan ba zan ƙara gamuwa da ku daga wannan aikin hajji ba. To annabi ya san zai riƙa zuwa gidan wani da wani har ya je mashaya. Go duk bai faɗi ba cewa yana dawowa, sai yanzu ne wani maƙaryaci zai dawo ya ce maka annabi ya dawo, ya je gidan shi, ya je gidan malamin shi, ya gaya ma malamin shi wasu ayyuka na ibada wanda a yanzu babu su, a can da babu su, babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi. Ya gaya mashi ingancin hadisi wanda hadisin nan malaman hadisi sun yarda mawdu'i ne, ƙarya aka wa annabi, amma shi sun gaba da annabi, annabi ya ce gaskiya da ake da yi ba ruwan shi da ilimin. Wani mutumin zindiki ne ko ba zindiki ne? Kaga wannan aya ta rushe shi. Dan haka nan ba za su amsa musu ba. Abu na uku, kafirce ma abin da suke yi. An gane ko? Kana bauta ma abu, shi kuma la tasma'u ta wannan gumakan wala tubsiru, ba ta gani, ba ta ji, kuma ba ta danka. Me ya sanya? Li'annaha jimadun, saboda ai sandararrun abubuwa ne, itace ne aka sassaka, ba sa ji. Idan ka kira su ma ba su yi kiran da kansu ba. Maka cewa ashe wanda baya ji bai isa ya zama Allah ba, saboda mu Allah mu yana ji, yana ganin mu duk inda muke, yana sanin halin da muke ciki inda muke, kuma yana amsa mu. Haka ne? Amma sauran bayi fa, hatta da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku yawaita mini salati ranar kaza da kaza, ya ambaci Litinin da Alhamis, yana cewa ana tattara salatin ku a kai mini. Allah ya wakilta wani mala'ika wanda zai ce wane dan wane nagari kaza ya maka salati kaza. Kenan kafin wannan mala'ikan ya sanar da annabi bai san kayo ba, sai an kai mishi. Haka ne? Wannan ke nuna maka cewa Allah ne kaɗai yake da izinin ya ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ne, shi ne ke yi, sauran ne ba sa ji. Sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ke cewa yulijil layla fil nahari wa yulijil nahara fil layli, ko wa sakhara shamsa wal qamar ila ajalin musamma, ko wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Dukkanin waɗannan Allah na ba da abubuwan da shi ne ke da ikon su, shi kaɗai ya yi su, amma kuma amfanin su gare mu yake. Sai ke cewa zalikumullahu rabbukum, me wannan shine Allah mahaliccin ku, abin bautar ku. Lahul mulku, shi ya mallaki komai, wani bai mallaka ba. Duk wanda ka gani ba shi yake da mallaka ba, Allah ne ke da mallaka. Sai yake cewa walladina tad'una min dunihi, duk wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, la yamlikuna min qitmir, ba su mallaki ba ko da zaren da yake cikin ƙwallon dabino a kwance, ba su mallake shi ba. Wa in tad'uhum, inda za ku yi kiransu, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin wannan kiran da kuke musu. Walau sami'u, kuma ko da sun jin, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba. Muƙaddara su jin, to ba abin da za su yi. To idan ka ji ba ka iya ba komi, kuma daman gashi baka ji ba, akwai matsala ko babu matsala? Ba sa iya yin komai ko sun ji, to kuma bare ba sa ji. To tsakani da Allah, idan ba sa iya komi ko sun ji, me kake zato ga wanda ma bai ji ba? To kaga wannan cewa ba sa jin ya rusa komi, kuma ko sun jin ba sa iya komi ya ƙara rusa abubuwa. Babu wani wanda za a bauta ma sai Allah. Shi yasa a nan sai Allah ke cewa wa idza hushiran nas, idan aka taro mutane, aka tada al'umma halitta gaba ɗaya ranar kiyama, kanu lahum a'da'a, sai waɗannan waɗanda suka bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, sai wanda aka bauta man su kasance ga wannan masu masa bautar a'da'an, maƙiya, ma'ana cikakkun maƙiya. Za su zamanto maƙiyan su wanda aka ma bauta shi ne ke ƙin wanda ya mishi bauta. Daman bai sani ba, Yanzu an zo gaban Allah aka ce wannan a duniya ya ƙi bautawa Allah ya bauta maka. A gaban Allah sai ka husata, ya ka ji baka da wanda kake ki irin nashi. Shi yasa Annabi Isa zai tashi ya yi kin Kiristoci, ya yi kowa kyamar Kiristoci. Waye zai tashi ya yi kowa kyamar suwa ne? Amma wanda shi gaban shi shi ya koyar da a mashi irin wannan bautai, to za a haɗa shi da waɗannan bayi nashi dan shi ya ce a yi a kai su wuta tare. Saboda ya sani ya yarda yana jin daɗi, yanzu shi ya zama ɗagut. Shi yasa Allah ke cewa antum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam. Ku da abin da kuke bauta ma wanda su suka karantar a bauta musu, to dukkanin ku za ku zama to makamashi ne ga jahannama. Ku jahannama za ta yi abin kamashi, abin kamawarta. Yake cewa law kana haula'i alihatin, inda ku waɗannan sun zama Allahn gaskiya, ma warduha, ai ba za su shiga jahannama ba. Su da aka bauta musu dan su hana ka shiga jahannama su suka fara shigar ta, to ina magana. Shi yasa Allah ke faɗa a cikin suratul Maryam yake ce mana wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kafirai suna riƙon gumaka suna bauta musu wanda ba Allah ba. Me ribar wannan bautar gumaka? Me yasa ake bauta musu? Sai Allah ke cewa liyakunu lahum izza, dan su samu ɗaukaka a wurin waɗannan gumaka. Shi yasa Allah ke tambayan munafikai da sauran fasikai yake cewa ayabtaguna indahumul izzata? Shin mai waɗannan kafiran da kuke neman yarda su kuna karɓar shawarwarin su kun bar Allah, ɗaukaka kuke nema a wurin su? Sai Allah ke cewa fa innal izzata lillahi jami'a, ɗaukaka fa ta Allah ce gaba ɗayanta. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Ɗaukaka da girma na Allah ne da manzon Allah, ya kuma ba da ɗaukaka ga mumine. In kai ba mumini ba ne to ba ma ɗaukaki ba ne, ƙasƙantacce ne kai. Shi yasa da Allah ya magana bautar wani Allah sai ce wa man yuhinillah, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi ne da shi wulaƙantacce. Kaga shi bautar wani Allah wulaƙanta ce, ƙasƙanta ce. Fa ma lahu min mukrim, baka da mai wannan din shi. To ana yake cewa sun riƙe su dan su samu ɗaukaka. Allah ce kalla, baiwa ƙarya ne, mara ɗaukaka ya ba da ɗaukaka, su ma ba su ɗaukaka ba, za su ɗaukaka ba, ba za su ba su ɗaukaka ba, ƙasƙanta su ma za su yi. Sayakfuruna bi ibadatihim, gobe kiyama za su kafirce ma bautan nan da suka musu. Wa yakununa alaihim didda, kuma ya zamanto musu kishiyoyi manya-manyan makiya. An gane ko? Haka Allah ke gaya mana wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awsana. Annabi da yake ce ma mutanen shi, abin da kuke roƙa wani Allah wanda ba Allah ba na gumaka, kuna bauruƙarsu ne muwaddatan bainakum fil hayatid dunya. Iya soyayyar da kuke ɗin nan har kuna faɗa da su saboda su, kuna iya kashe wanda bai san su, kuna iya gaba da wanda bai san su, kuna iya san mai san su komin nisan shi da ku. Domin kaga ai baban shi ya ce aragibuna anta an alihati ya Ibrahim, abin bautar nawa ne kake ki? Wa hajirni maliya la arjumannaka, jefe ka zani, wa hajirni maliya, fita ka bani wuri ban san ganin ka. Kaga yana son su yasa ya kori dan da ya aiwa. Akwai soyayya ko babu? Guma wannan kafiran Makka da suka taso suka taho Badar dan su kashe Annabi da sahabbai, ƴan uwansu ne ko ba ƴan uwansu ba ne? Akwai mutunci tsakankanin su da ko babu? Akwai wato zumunci tsakankanin su ko babu? Amma yau su ne suke neman su su kashe su. Akwai wanda yake neman uban shi ya kashe, akwai wanda yake neman ɗan shi ya kashe. Wai me lahin wannan mutane nasu, ƴan garinsu, ƴan uwansu sun ƙi gumaka. Inda kama gumaka sai kai ma aka ƙi ka ake neman rayuwarka. Ashe wani ba sabon abu ba ne. Idan ka ƙi abin bautar wani ya ƙi ka, zai iya ma kashe ka duk abin da ka sani. To wanda zai kashe ka dan ya ma wani abu na duniya ƙarami, ai kasa ne wannan. Zai iya ma komai. Ƙiyayya ba ƙaramar ƙiyayya ba ce. To shi za ce wannan soyayya taku da har take sa ku yi faɗa saboda su, ku ƙi ɗanku saboda su, ku iya kisan kai saboda su, ku iya cire duke ku ko nawa ne ku ba da saboda su, ku jijjiga jikinku saboda su. Ba ɗannin ƙauna ba ce? Yace ce aikin banza ce, iyakacin tafil hayatin duniya a nan duniya. Amma summa yawmal qiyamati, bayan an gama duniya gaba ɗaya kun yi ƙauna a nan duniya, Kiyama ta zo daga baya. Me zai faru? Ya kafuru ba'dukum bi ba'din. Sashen ku zai kafirce ma sashi. Ku za ku ƙi su, su za su ƙi ku. Nan duniya kun so su. Su ba su ce ba suna son ku. Dan daban gumaka ne. Ba wani bayani da kuka ji daga wurin su. Ba wani bayani da suka ce muku. Shedan ne ya muku wahayi ya ce suna da tasiri, kuka da suna da tasiri. Yace suna tunkuɗe sharri, kuka yarda. Suna jawo alheri, kuka yarda. Ina hujja a Qur'ani? Babu. Ina a hadisi? Babu. To idan aka ce abin da babu hujja Qur'ani da hadisi, a bar shi a zo abu wanda yake da hujja, sai ka ce kai, mun fahimci inda ka ne, ka ɗauko sabon addini, ku saka ba mu ne. Mu nan abin da aka gada iyaye da kakanni ban mu ta iyayen mu ha. A'a baba, ba ta muka yi ba baba, wannan iyayen mu sun yi ƙarya. Wannan abin Allah ya yarda a yi shi. Ni ne sai na ga maka, in Allah yarda za a yi, ni za ka tambaya Allah. Ba haka ba ke cewa? To idan Allah bai yi ba, kana nihin ka ce wane shi bai san Allah ba, ya san Allah, yaron zamani. Ba za ka bani wuri masu addinin ƙarshe wanda biyan ku ake, an san Yahudawa ne ku, makiya Allah ne. Shi wai shi ne bai Yahude, shi ne makiyin Allah, shi ne makiyin Annabi Muhammad. A kawai yana zahiri yana karkarwa a aikin banza, matsiyaci. Yake zai to ranar kiyama sai kun yi tsinanne ne, kun kafirce mu, sun kafirce muku. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashen ku ya tsine ma sashe. Wane eh, Allah tsine maka, kai ma Allah tsine maka, da babba da yawo. An gane ko? Yawma tuqallabu wujuhahum fin nari yaquluna ya laita lana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ranar da ake jujjuya fuskokinsa akan jahannama, an kira fuskarsa ta gasa an juya ƙeya, ta gasa an juyo. Yaquluna, sai ka tsaya cewa ya laita lana, ya hallaka mu, ya bakin cikin mu, ya asarar mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a duniya mun ma Allah da manzo biyayya. Wannan abin da ake ce maka Allah da annabi kana faɗa, to a lahira sai kai takaicin dama haka kake. Ina ma ni ma ahli sunna ne, da na san haka sunnan nan take, da ni za a yi a can lahira. Ai ba sunna lahira a karmakan nan, nan duniya ne ake sunna. Kuma Allah ya bari a yi sunna a duniya ta yi muƙiya don ka sha wahala, ka tara zunubi, ka ajiye geme, wani ya zage ka, ya ce ustaz, in ka yi ya ce ɗan akuyan can ne, ba ɗan akuya ne.
Kaga dan banza ko?
Ni ba da kai mulki na san ka ne, ni ɗan akuya na gani da gemu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai wala wallahi wannan ƙahon ustaz ce muka yanka, daga ustaz ce ɗan akuya da gemu, me gemu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan yana kai ne yake na so maka wasa da hankali ko?
To aje tun
A wulaƙanta ku, a muku abin da aka ga dama, a ce kun kiyaye ku, ba ku san Annabi Muhammadu, ku ba ku san wane ne, ba ku san wane ne. In ka tambayi wannan da yake taɓa wannan kacaf kacaf zancen iyayen, ba abin da yake ma iyayen shi, ƙarya ce. Ba abin da ke wa Annabi Muhammadu, ƙarya ke ma Annabi Muhammadu. Amma yana haka ne kawai don ya biya bukatun kai, shi zagi wani ya more. Yace to haka nan ne soyayya ku a duniya za ku tsitsine ma juna. A ɗana Allah wa ɗana Rasula wa qalu, suka ce inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Mu dai a duniya ba abin da ya ja mana asara. Ata'ana sadatana, mun yi biyayya ga shugabannin mu. Sadat su ne hukumomi manya da suke da iko na mulki ko, wa kubara'ana, da manya-manyan mu, dattawa, malamai, kaza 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 ɗin mu. Fa adalluna sabila, su ne suka batar da mu hanya. Wanda kake cewa shine shiryayye, in abu biyar da shi ba ka yarda shi ne kake tuhuma shi da ya batar da kai kan hanya. Akwai matsala ko an samu matsala ko ba samu ba? Suka ce ka gani wa fa adalluna sabila.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب.
Rabbana, suka ce ya ubangiji mu, atihim bi ifaini min al'azab. To irin azaban nan da ake mana, su linka musu biyu. Wa la'anhum
ولعنهم لعنا كثيرا.
Suka ce wa la'anhum, Allah ka tsine musu la'anan kasira, tsine wadda yawa, ba irin wadda kan ba, in ka mu 10, e musu 100. A wata kuma wa la'anan kabira, babban tsine ba kamar ta ba kenan, babban azaba. Sai Allah ya ce li kullin du'ifun, kowanne daga cikin kullun ka mishi za'i. Duk sanda dan wuta ya addu'a Allah ma ƙara ma babban shi azaba, to ta da azaba a wurin dan wuta karɓaɓɓa ce, nan take za a karɓe ta, sai a ƙara mishi azaba, a ƙara ma babban nashi. An gane ko? Shi yasa Allah ke cewa za su zamanto muku maƙiya, kuna suka juna.
Wa ma'awakum an-nar, kuma makomaku wuta ce, wa ma lakum min nasirin, ba ku da wanda zai taimake ku. A wata aya sai Allah ke cewa wa qila bi shuraka'akum, ka gaya musu su kirayo abin bautar da suke bauta ma wanda ba Allah ba, ko kuma a'a, wa yawma yunadihim, ranar da za a kira su, fa yaqul, sai a ce musu aina shuraka'i, Allah ce ina abukan tarayya ta, alladina kuntum taz'umun, wanda kuke rayawa cewa sun cancanta a bauta musu tare da ni. Qala alladina haqqa alaihimul qawlu, sai waɗanda kalmar azaba ta wajaba a kansu, manyan kenan da suka jagoranci ƙanana aka suka ɓadda ƙanana, sai ce rabbana ha'ula'i, sai ƙananan kai su ce ma su ce mu ya Allah, ha'ula'i waɗannan agawaina hum agawaina alladina agawaina su ne muka batar, waɗannan su ne muka batar in ji manya. Allah su manyan batattu su nuna ma Allah ƙananan batattu wacce wannan mu su ne lalle muka batar da su a duniya. Amma agawaina hum kama gawaina, mun batar da su ne kamar yadda da mu da mun batattu ne, sai muka kira su kan hanyar mu suka bi, kamar yadda in suna ƙara da Allah ba mu labari ranar da za a tada su da baki ɗaya, wa qala du'afa'u lil ladzina kafaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in qalu law hadana Allahu lahadaynakum. Da mu shiryayyu ne da kuma kun shirye saboda mu kuke bi. Suka ce don haka nan tabarra ma kanu iyana ya abudu, mu ba mu suka bauta ma ba. Wakila sai a ce ma masu bautar ƙananan kenan, ud'u shuraka'akum, to ku kira abin bautar ku da kuke kiransu a duniya. Fada'uhum, yasu kira su, falan yastajibu lahum, yasu shiru su ki amsawa. Kuma ya zamanto bautar da suka musu sun barranta sun kiya. Allah tsare mu daga wannan. Sai Allah yake cewa
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah ke ba mu labari dangane da mushrikai cikin kafircinsu da tsaurin kai irin nasu. Allah ke cewa duk irin yadda aka ja ayoyi, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, duk sanda aka karanta ma kafirai ayoyin mu bayyanannu, aka kuma su cikakken bayanin da za su gamsu, babu abin da ya cancanta da bauta in ba Allah ba, ba wanda ya kamata ka roƙa in ba Allah ba, ba wanda ya kamata ka dogara gare shi in ba Allah ba, ba wanda ya kamata ka yi tawakkali da shi in ba Allah ba. Idan aka musu wannan bayani na girman Allah da cancantar Ubangiji, qala alladhina kafaru, sai kafirai su ce lil haqqi, game da gaskiya, lamma ja'ahum yantazu musu, hadha sihirun mubin, su ce wannan sihiri ne bayyananne, ai daba daba ne. Baka ji ba idan ana ne ya ce kai ai asiri gare su, idan suka faɗi magana sai ka bi su, kar ka yarda ka yi.
الله
Sihiri gare su, asirin magana gare su, idan kawai ka yarda ka in dai ka bari sun faɗi to ka bi, wai gaskiya ce ka bi. Sai Allah ke cewa
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Am yaqulu naftarahu, kafirai suna cewa kai manzon Allah kai ne ka ƙagi wannan alƙur'ani daga gare ka ne ba daga Allah ba. Haka suke faɗa. Su ce ina, ai shi annabi Muhammad shi ya ƙage shi. Wa yaqulu allazina kafaru, menene a suratul Furqan farko farkon sura, ibtarahu wa anahu alaihi qaumun akhar, kutuna mun farko.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai suke cewa in hadha illa ifkun iftarahu, Qur'anin nan ba wani abu ba ne, ba wahayi ba ne daga Allah, ifkun kire ne, kage ne aka wa Allah. To wawa Allah kagen? Suka ce iftarahu, Muhammad ne ya kago shi.
Kai.
Subhanallah.
Yace Allah ne yace, ba Allah ba ce, ku ƙyale shi.
Wa a'anahu alayhi.
Wa anahu alaihi qaumun akharin, kuma ya samu wasu mutane daban batattu ƴan uwan shi suka kaji wai suka kama mishi, suka ce gaskiya ne. Daman duk sanda ka zo da bata sai a samu batacce shi ma ce gaskiya ne ko? Sai suka ce wa shi Annabi Muhammadu kirkira waye. Su waɗannan suka yi imani da shi, da wanda in an ji an tambaya ta ce gaskiya ne, to waɗannan taimaka mishi ne suke dan a gina wannan abin da ba daidai ba. Kaji irin tuhumar.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
To wuce ne wa qalu asatirul awwalin.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu suka ce, kaga wancan suka ce kirkiro shi ko? Wasu suka taimaka mishi. Sai suka ce asatirul awwalin naktataba, tatsuniyoyin gatanan ce ta mutanen da. Ai an san gatanan gatanan ku ko? Tatsuniyoyi inda ake cewa da kare da waye suna tahiya. Da Allah ka taɓa kare da waye suna hira? To wai irin waɗannan ne na da, shi kuma ya je ya saurare su, iktatabaha, sai ya rubuto su ya kwafo su. Fahiya tumla alaihi bukuratan wa asila. Irin wannan tatsuniyoyin ne ake ta karanta mushi sahiya da maraice, yana har da cewa shi ne zo yana ba ku labari. Suka ce yanzu in ba tatsuniya ba a ce mutum ya mutu a sake tado shi wai? Ai kun wannan ba gaskiya ba ne. Da Allah ba azaba ne ake gatanan gatanan ku ci.
Ƙwarai.
Ya za ku bi gatanan gatanan ku rabu da shi da Allah. Haka suke ta jingina ma alqur'ani ne ƙarya. To sai Allah ke cewa kulka gaya musu.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان عليما غفورا.
To kafin mu je can a nan sai Allah ya kulka gaya musu in iftaratuhu, idan hannu na kage shi, ai babu wanda zai zo da addini irin wannan da dokoki da hukunce-hukunce. Dokokin nan a ciki akwai na kisan kai, a iya kashe ka. Ko babu dokar kisan kai a musulunci?
Sosai kuwa.
Ana yanke hannun mutum. Akwai ta musulunci ko babu? Ana jefe mutum, akwai ko babu? Ana bulala, ana karɓar kuɗi, ana halatta mace da namiji a dalilin shari'a.
Gaskiya ne.
Haka ne? Babu wanda zai zo da irin wannan dokokin Allah ya wa Allah ƙarya.
Kawai.
Ya ce Allah ne ce a kashe wani, Allah ne ce wane ba wane dukiyarka. Ba Allah ba ne ya ce ai tsawon wannan shekarun Allah bai daki wannan mutumin da azaba ba.
Baiwa.
Shin Mirza Ghulam da ya ce shi annabi ne,
Kai.
ƙaryar annabta kaɗai bai ma zo da dokokin ba tukwa. Na Ingila yake bi. Me ya faru? Wani ya ce ƙarya kake kai ba annabi ba ne, ya ce annabi ne ni. Ya ce ina hujja? Babu hujja. Sai ce to abin da za mu yi, mu yi mabahala Allah tsinewa maƙaryaci ko ni ko kai. Idan ni ne maƙaryaci kai annabi ne, to tsino tana kaina, in kuma kai ba annabi ba ne to tana kanka. Aka yi addu'a. Ya shiga bayan ɗaki yana kashi ya mutu.
Da kyau.
Akwai alamun halaka ko babu?
Ƙwarai kuwa.
Musailama shekaru nawa ne Musailama kazzab ya gane?
Ah.
Sai da Allah mushi ne mummuna azabar da bai ba wani ba. Duk wanda suka yi da'awa annabta na da Allah musu baka azabar da bai ba wani ba. To ya za a yi annabi Muhammad yanzu sauran shekara 1445 har yanzu ana tafiya lafiya lau, addinin nan masu shi ma su suke da ɗaukaka, su suke ba duniya gudunmawar zaman lafiya, inda babu su ba a ma zaman lafiya.
Ƙwarai.
Duk inda ba musulmi ba ne bai ma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, bai rabuwa tashin hankali.
Wallahi.
Yanzu kuna ganin da a ce Nijar kashi 60 ne musulmi, 40 ba kai 30 ma ba musulmi ba ne.
Kai. Ai da bala'i.
Da wannan rigimar ta siyasa da yanzu kashe-kashe banda Allah ba wanda ya san abin da ake.
Subhanallah.
Amma a nan Nijar ƙarya kake ka iya haɗa yaƙin ƙabilanci, komun iya bakinka, billahi da ƙarya kake.
Komai jarabarka.
Na farko dai ka kalli wani abin da zai baka haushi. Babu wata ma'aikata a nan Nijar za ka ce iya mutum kabila da take aiki a cikinta. Ko akwai? Kowa akwai shi a wurin. Babu wata kabila da ba ta auri wata ba. Haka ne?
To da Allah in ka tashi yaƙin gidan kakanninka za ka je yaƙi? Eh? Bai yiwa. Sannan addinin Niger na musulunci da aka karantar da mutanen Niger duk da jinin mutum da cin mutunci shi da kaza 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 kaza, inna amwalukum inna dima'ukum wa aradukum wa amwalukum haramun alaikum. Da Allah mutane sun karɓi wannan ko su karɓa ba? Duk abin da zai ka da jini a Niger, ɗan Niger biyar da shi. Duk in kaga a ɗan Niger ya ɗauko makami ya tunkari wani, wala a cikin dubu da kake samun ɗaya. Shi ma ɗayan in ka bibice shi kai ta bin shi sai ka samu matsala. Wallahi ka samu matsalar shi. Ko dai barbarayen yawa ne, ko kuma a'a ba ma ɗan Nijar ɗin ba ne, sana takardu ne suka bashi zama ɗan Nijar, amma dai lafiyayyen ɗan Nijar ya ɗauki makami ya afka ma ƴan uwan shi bai yi. Irin wannan abin da ruga sun samu, ba ku ji ba ƴan siyasa sun yi ta magana cewa dan suna ƴan gabas aka sun juyin mulki. Ina ruwan ƴan yamma da ƴan gabas? Ina ruwan ƴan gabas da wasu ƴan yamma? Ɗan gabas ɗin suka ƙyale je ka, ɗan gabas ne kai to ka bar wani ya bari. Na yamman da aka sarke ta tsiyayi. Eh? Kuma in ka kalla ita siyasa Nijar ma ta kai ta haka. Wannan zaɓen da aka yi na 2021 duk yadda yake da gurɓata a gabas ɗin Hamma ne ya ci mulki ya ci zaɓen. A yamma kuma shi aka kada, yamma garinsu ne kuma shi ya faɗi. Ba dan ƙuri'ar yamma ba da ba dan bai zama bai zai kan shugaban kujerar nan ba. Da ta gabas ce da aka kai ƙasa. Da Allah sun ƙaryata ko su ƙaryata kuma. ‘Yan gabas ɗin su suka zaɓi to Hamma. Mu ga tafiya. Kuma yau ma an koma siyasa haka ra'ayi. Yanzu dai aka ce kai jama'a an saki dawakin siyasa, Hamma itakara, ba zan fito maka itakara, Isu kai ma itakara, waye ma itakara. Na rantse da Allah in Hamma ya zo nan, kafin dai tare da Usman Rafiya ku. Haka ya zo ne. Sai ga Hamma ana cewa Lumana ta samu 80,000, wace ce ta samu 7,000. Kuma can ne haka ya ana cewa Lumana tana shan kashi. Bai yi. In ka ce ma za ka haɗa mutane ƙabilanci, haukanka ne kake. Mutanen ‘yan uwa ne, ga su da addini, addinin ya musu tasiri, kuma sannan duk ɗan Nijar yana sauraron Ƙur'ani fiye da yake sauraron ko kai waye. Kada ku suna yawan sauraron BBC, na rantse da Allah in kuka faɗi magana ta shekara 100, Ƙur'ani ya faɗi ɗaya. Duk rusa wani abin da yake. Ke sanya ko kana son ka gama rigima ba ka gama ba. Wani kuma daga gefen ƙasa ce an cuce mu, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai da suwa. Ku takwas. A da Allah. Sai ka ba ka kawara. Duk wannan abin da yake ga Allah ya tsare Nijar da shi. Allah ya ƙara tsare mu. Sai ke ce to idan ni na kage na Alƙur'ani, fala tamlikuna li min Allah shay'a. Ai in Allah zai mana azaba ba ku da izinin, ai lam yaqdiru ahadun min ahli al-ardi, babu wani daga cikin halittun kan ƙasa ɗaya daga cikin zube da iko. Antum wala gairukum, ku ko waninku wanda yake da ikon yayi ne ya tsamo ni daga azabar Allah. An yujira ni, ya bani mafaka in Allah bai mana azaba, ba mai iya baka mafaka in Allah yake nihin kama ka. Wa huwa yujiru
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Shi Allah shi ke da mallakar komi, kuma shi ne yujaru, yujiru yake iya baka mafaka in an fafaro ka ana neman ka. Idan ka nemi kariya a wurin Allah yana iya baka kariya, maƙiyinka ya zame dole.
ولا يجار عليه.
Amma shi in shi ne yake neman damƙo ka, in ka tafi Amerika can za ka tar da mala'ika mutuwan jiranka. Kuma yadda zai mala'ika mutuwan zai karɓe ka, in ta ɗauki tare da wani babban Amerika zai gama ku tafi tare. Da shi ka je wuri shi baka mafaka, sai ku yi lahira tare. Kaga babu mafaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa qul lan yajirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Ba mai iya bani kariya daga Allah in ba abin da ya sani na yi ba. Wa lan ajida min dunihi, ba wani shi da zan iya samu, babu shi kwata kwata multahadan da zan jingina gare shi ya bani mafaka. La malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Me zai sa Allah ya taimake ka? Ka yi abin da ya sa ka, illa balagan min Allah.
Sai dai in isar da saƙon da Allah ya aiko ni da shi, wa risalatihi, da manzanci shi. Shi yasa a wata aya Allah ke cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin. Da annabi ya kirkira sashe maganganu yayi na ƙashin kanshi ya zuba cikin addini, da mun danƙe shi da hannunmu na dama. Summa laqata'na minhu alwatin, kuma da mun karya mishi, da mun tsinka mishi lakar bayan shi. Fama minkum min ahadin anhu hajirin, cikin halittun duniya kada ba mai iya hanawa. Ashe ba mai iya hana Allah ya abin da ya ga dama, amma Allah na iya hana kowa manufarka ta cika. Haka ne? Sai kai to ai ba ku mallaki ba ku ba ku mallaki komai ba da ka bani kariya. Huwa shi Allah a'lam bima tufiduna fihi, shine mafi sanin ga abin da kuke ta faɗa cikin Alqur'ani. Ifkun iftarahu asatirul awwali, wane ne wane ne wannan? Allah ya fi kowa sanin menene kuke faɗa kuna ƙirƙirawa game da Alƙur'ani. Allah ku kanku da kuke abin Allah ya fi ku sani. Amma kafa bihi shahidan baini wa bainakum, kuma Allah ya isa zamanto shahidan, mai kasancewa mai shaidu, baini wa bainakum, tsakankana ni da ku. Wannan wani tsoratarwa ne mai ƙarfi da alƙawarin azaba. Wa tarhib wa targhib, akwai tarhib tsoratarwa, akwai kuma kwaɗaitarwa. To menene kwaɗaitarwa? Ƙarshen da yake cewa huwa gafurur rahim. Tare da haka kuma Allah ƙarya, kun ƙaryata Qur'ani shi, kuma annabin shi sharri, ko kun ce maƙaryaci ne. Akwai sharrin da ya kai ka kalli annabi ka ce ƙarya yi?
Subhanallah.
To amma duk da wannan fa zage-zagen da suka yi da rashin mutuncin suka yi, sai Allah ke cewa innahu kana haliman ghafura, ko a can suratul Furqan kenan ko? Shi Allah mai yawan haƙuri ne, sannan mai yawan gafara ne. Menene kama gaban gafara? Me yasa ka gafara? Inda duk wannan abin da suka yi na ƙarya tare in suka na alƙaita manzon Allah, inda za su nemi gafara sai Allah gafarta musu. Nan kuma Allah ke cewa qul kafa bi qul wana kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Shi Allah shine ya isa ya zamanto shaida tsakankani da ku, amma wa huwal ghafurur rahim, shi mai yawan gafara ne. Kaga wannan targhibun ne lahum, yana kwadaita da su ne ila taubati wal inabati, zuwa ga tuba, zuwa ga komawa ga Allah. Yace wa ma'a hadha kulluhu, tare da wannan gabaki ɗaya lafin da kuka yi ɗin nan, in raja'tum, idan da za ku koma zuwa ga Allah, wa tubtum, kutuba, taba alaikum, sai Allah ya yafe muku, wa afa ankum, ya kankare muku zunubanku, wa gafara, ya muku gafara, wa rahime, ya jikanku. Wannan malik ya ce kamar ayar da muka jace dazu, wa qalu asabil awwali aka nakattaba har ƙarshen ta. Kaga ita sun yi kama da wannan. Allah shi sa mu gane. Lokaci yayi. To dan haka nan yan uwa mu gane gafarar Allah tana da yawa. Idan mutum zai kalli annabi ya ce tatsuniya ce ki, ya kalli annabi ya ce kai kirkiri kama kama ne ke shege kirkirawa, akwai rashin mutuncin da ya kai wannan? Amma kuma tare da haka Allah ke cewa zai mishi gafara in ya tuba. To akwai wani mai ƙarami, akwai wani mai laifi da shi in ya laifin Allah ba zai mishi gafara ba? Babu. Karanta aya ɗaya mu je mu tsaya malam.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Wani ka gaya musu ma kuntu bid'an min ar-rusuli, bari ba ne na farko a cikin manzanni. Kaga ashe bid'a daga bada'a ne, kaga abu kai ka fara wani bai yi ba. Shi yasa in ka fara addini ko wani kai fara ya ce bid'a ce, kai ka fara kayanka bara ko bara waccan ko nan da shekara 200 ko 500, kaga dai duka dai tunda bata kai ba zamanin annabta kai ka fara kayanka, sunanta mai bid'a. Ma kuntu bid'an min ar-rusuli, bari ba ne farkon manzo, kafin ni manzanni da dama sun wuce. Wa ma adri ko ni ban sani ba, ma yaf'alu bi wala bikum, ni Allah zai aikata a kaina, ku me zai aikata a kanku ƙarshen rayuwarku, wasu za su shiryu wasu ba za su shiryu ba, ban san da wannan ba. Abinda manzo Allah ke cewa cikin ku ban san waye zai shiryu waye ba zai shiryu ba. In Allah ga dama cikin kafirai ga ya shiryu ko wani kuma yana cikin masu imani ya ga daga baya rikici.
Kaga in mutum ba a iya gane gaskiya shi ko rashin gaskiya sai da ne sai da bar duniya. Amma manzon Allah ya san me za a yi da shi tun a nan duniya a wasu ayoyi daban. Sanda aka je Fatahul Makka, a suratul Fatahi Allah ya gaya ma manzon Allah matsayin shi. Kidan ka ɗauki wannan sura ta sarka ne da annabi bai san ba ƙaƙa ƙarshen makomashi take. To amma yanzu an gaya mishi tun a duniya. Allah yake ce mishi ni a suratul Fatahi, inna fatahna laka fatahan.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Liyaghfira laka Allah.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ce liyaghfira laka Allah ma taqaddama, dan Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar da wanda ka jinkirtar. Yanzu abin da annabi yayi da wanda zai yi da Allah mishi gafara. An san matsayin ko ba sani ba? Kai ba annabi ba, hatta da mu'mine sahabbai. Allah ke cewa liyadkhulul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, dan in shigar da mu'minai mazansu da matansu aljanna wadda ƙoramu suke gudana. Mun san makomin mu ne ko mu sani ba? Duk mu'minin da ya mutu akan imani a na da da yanzu dan aljanna.
Gaskiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce mishi, ya manzo Allah, ka koya mini, labari ya same ni wani ya ji ya ce shi dan sakonka ne. Ya ce to wai ya ce kai Allah ya aiko ka? Ya ce i. To ina gama ka da girman Allah nan da kace shi ya aiko ka, tsakaninka da Allah shi ya aiko ka? Ya ce shi ya aiko ni.
Gaskiya.
Ya ce na yarda. Ya ce to wanda ka aika ya ce wai Allah nan da ya aiko ka ya ce mai sallah biyar. Ina gama ka da Allah, tsakaninka da Allah, Allah ne ya sa mai sallan nan fa? Ya ce ƙwarai kwa. Ya ce na yarda. Aka zo zakka, aka zo azumi, aka zo haji. Ya ce duka yarda. Ya ce ban da wannan akwai wasu? Ya ce a'a, sai in ka ga dama in kana so ka yi nahila na azumi ko na sallah ko na wani abu. Sai ce to ni ba na ƙara ba akan wata nahila ban wata nahila, wannan ɗin dai da Allah ya wajarta mini su za ni yi ko ba na rage ba. Ya juya ba na cewa ba na ƙara ba, ba na rage ba. Sai manzo Allah ya ce kaga wancan mutumin, ina mai son ganin dan aljanna? Suka ce game shi wancan mutumin, idan abin da ya faɗa ba ya ƙara ba, ba ya rage ba, ya mutu akan haka, ya ce na rantsi da Allah ɗan aljanna. Da haka na rantsi da Allah, duk mutumin da ya tsaya kan tauhidi, Allah kaɗai ne abin bauta, yarda da Annabi Muhammadu wannan manzon Allah ne, yayi sallah, yayi azumi, iya ƙoƙarin shi, ya kiyaye haramun iya gwargwadon shi, wallahi in ya mutu dan aljanna ne.
Gaskiya.
Duk mu'minin duniya dan aljanna ne. Ke za babu wani mutum da ba wali ba, domin wali shi ne dan aljanna. To kai in kai da wani ne wali, kai ba wali ba ne, dan wuta ne kai ba. Kana kamar nuna cewa kai mutum Allah ne, ma'anar wali masoyin Allah. Ko kace a ni ba wali ba ne, kenan ana cewa ina masoyin Allah, kace a ku je gabani suwa da suwa dai su suke san shi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Da to
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
In attabi illa ma yuha ilayya, ba komai ne aka mun umarni ba sai in ba abin da aka mun wahayi. Kaga annabi an ba shi umarnin ya ba abin da aka mishi wahayi. Wa ma ana, ni ban kasance ba, illa nadirun, me yin gargaɗi ne wannan mubin a bayyane, ni ne gargaɗi ne kuma in ba abin da Allah ya mun wahayi. To idan annabawan Allah he sun bi wahayi, idan ga wani wanda ba su ba, jama'a, dan girman Allah shi ya ƙetare ma wahayi, ya ƙi bin wahayi ya gama lafiya?
A'a. A'a.
To wallahi mu bi abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mu shiga aljanna.
Gaskiya.
Wallahi ba a shiga aljanna da sabanin haka. Kuma hanyar shiga aljanna ɗaya tak ce, Allah ya ce, annabi ya ce, ba a shiga aljanna da wani abu daban. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka shiryar da mu, Allah ka damnar da mu lafiya, Allah ka damnar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka, Allah ka ba mu nasarori a rayuwarmu. Ya Allah, muna tawassuli sunayenka da siffofinka. Ya Allah, halin rayuwa da ake ciki na tsada da kunci, Allah ka warware mana.
Amin.
Ya Allah, a yadda ka ɗauke tsoro daga zukatan 'yan Nijar na kawo musu hari, Allah ka tabbatar da wannan nutsuwa da zaman lafiya har abada a Nijar. Ya Allah, ka buɗe arziki mai yawa har abada a Nijar. Duk inda jami'an mu na tsaro suke, sojoji ne, waye waye, Inda suke wajen aikinsu, Allah muna roƙonka ka ba su nasara akan abokan gabansu, ka ba su ɗaukaka akan abokan gabansu. Wanda duk ya nufo su da sharri, Allah ka yi maganin shi. Idan a wata ƙasa ake ƙulla sharrin a kawo musu hari, Ubangiji Allah ka wargaza su kafin su kama hari. Allah ka wargaza duk mai son wargaza Nijar kafin Nijar ta wargaje. Allah ka tabbatar da Nijar dunkulalla, zamnanniya, amintacciya, mai bayin da suke bautarka ba suna bautar wani ka ba, mai bayin da suke ma manzan ka da'a ba suna saba wa manzan ka ba. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna da al'umma da dama da suke cikin wani hali iri daban-daban, suna da buƙatar a sa su a cikin addu'o'i. Idan mu ba mu san su ba, Allah ya san su. Muna roƙon Allah ya warware musu matsalolinsu. Wanda suke wasu sana'o'i, Allah ya ƙara buɗa musu. Wanda suke wasu halaye marasa kyau, Allah ka ciro su daga cikin wannan matsalar. Wanda suke neman wani matsayi, Allah ka ba su. Ya Allah ka taimake mu. Shugabanni da za mu samu na gaba, Allah ka ba mu na ƙwarai. Waɗanda suke kai, Ubangiji Allah ka shirya mana su, ka ƙara shirya mana su, ka ba su abokan shawara na ƙwarai. Idan za a yi shawara, Allah ka sa a yi shawara ta kirki, a ɗauki magana ta kirki. Ya Allah ka tsare mu daga faɗawa hallaka ƙaƙani kayi. Ya Allah ka tsare mu daga dana sani. Allah ka shiryar da mu. Allah ka tabbatar da alheri a cikin ƙasar mu. Assalamu alaikum.